Magana ce cewa duk a ƙwato abin da suka mallaka, sai an tantance meye na gadon su, meye ya rage na daga albashin da suka samu a baya wanda ba su ɓatar ba a lokacin buƙatunsu. Sannan kuma a rataye su ko a harbe su ko a yanke musu hannaye da ƙafafuwa ko a ɗaure su rai da rai, kuma a tsaida wata doka a constitution wanda ba wanda zai kuma zuwa ya ce ya yi musu afuwa, kamar idan aka ɗauko shi da kurkuku a bacin an ɗaure shi rai da rai aka tura shi aka zo ya zama shugaban ƙasa.
Hakan na nufin kana so ka ce yana cikin waɗanda ya kamata a rataye kenan?
Shi ne na farkon farawa. Tun daga wancan ƙungiyar asiri, ga kuma cin amanar ƙasa, sannan ga wannan ɓarnar ta biyo baya kuma igina ta aka tafi a kai. Saboda haka kamata yi a ce yanzu komai ƙazantar Bola Tinubu, in ma ƙazamin ne, da duk irin tuntuɓen da ya riƙa yi ina faɗuwa, to a ɗan cicciɓo shi a zo a yi amfani da gafakar da yake da ita a halin yanzu. A nuna wa masa cewa ga irin abin da ya kamata i yi, to i kasance i zo i fara rataye Obasanjo ko i harbe shi, sannan a biyo daki, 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 daki. Duk wanda aka samu da laifin kwatancin irin wanda Obasanjo ya ambata, har da cewa in akwai ɗan ƙungiyar asiri ko wanda i wani abu na cin amanar ƙasa ta tabbata a shari'ance, a kotance, to a yi masa hukuncin ratayewa ko na harbewa. Sai in ya tsaya kan sata ne kurin, a ga cewa zai a ɗan rarrage, a yanke masa hannaye in ya so ya tafi dungulmi, ko a fara yanke na dama ko a haɗa biyu gaba ɗaya.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, shugaban Rundunar Adalcin Tarayyar Najeriya. Ga mu a wannan gaɓa dangane da batutuwan da suka taso, musamman fara duba batu biyu na farko, na baya-bayan nan, wanda tsohon shugaban Najeriya Olusegun Obasanjo yake magana ya kamata a ce duk shugabannin ƙasar, mafi yawancin shugabannin Najeriya yanzu haka ya kamata a ce suna gidan yari. A daidai lokacin da wani matashin ɗan jarida Bello Galadanci, ko in ce Ɗan Bello kamar yadda aka fi saninsa da wannan take, yake tone-tone dangane da irin badakalar da wasu shugabannin Najeriya suke yi a yanzu da kuma lokutan baya. Shin wace ɗauraya za a yi dangane da waɗannan batutuwa guda biyu?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. To, dama idan Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya tashi taimakon bayinsa, maƙiyansa ma na ƙarshe da maƙiyan bayin nasa na ƙarshe sai su kawo gudunmawa. To, balantana kuma masoyansa, masoyan bayin nasa na ƙwarai. Game da zancen tsohon shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo da i wannan magana, dama akwai wani ministansa da ya taɓa yin magana irin wannan. Ya ce kamata duk a ɗaure su. To, magana ta wuce ɗauri fa. Magana ce cewa duk a ƙwato abin da suka mallaka, sai an tantance meye na gadon su, meye ya rage na daga albashin da suka samu a baya wanda ba su ɓatar ba a lokacin buƙatunsu. Sannan kuma a rataye su ko a harbe su ko a yanke musu hannaye da ƙafafuwa ko a ɗaure su rai da rai, kuma a tsaida wata doka a constitution wanda ba wanda zai kuma zuwa ya ce ya yi musu afuwa, kamar idan aka ɗauko shi da kurkuku a bacin an ɗaure shi rai da rai aka tura shi aka zo ya zama shugaban ƙasa. Duk a kiyaye da wannan abu. Sannan shi dama yana da tarihi. Bacin kasancewa shi ne farkon shugaba a siyasance a mulkin soja, ya kasance wato tun ina mataimakin shugaban ƙasa na lokacin wato Murtala, aka same shi da hannu a cikin cewa shi ɗan ƙungiyar asiri ne. Har aka rubuta rahoto a kansa, Murtala ya sa hannu cewa ran kaza ga watan kaza an kori Olusegun Obasanjo daga soja, kasancewa an same shi dumu-dumu a cikin ƙungiyar asiri. Da yake Allah ya ƙaddara sai mun shiga irin wannan yanayi, sai Allah ya sa aka kashe Murtala kafin lokaci. Koma waye sila, koma meye sila, Allah shi ya bawa kansa sani, Allah ya sa ya yi shahada, Allah kuma ya haɗa mu shi a gidan rahama.
Amin.
Da ƙarshe Murtala kasancewa shi ne mataimakin Olusegun Obasanjo kasancewarsa shi ne mataimakin Murtala.
Zai gaje shi a tsarin mulki, musamman a sojance. To, i kasance shi ɗin nan kuma zai iya zartar da wannan hukunci a kansa ba. Don hukunci ne wanda shugaban ƙasa yi, shi ko shugaban ƙasar da ya mutu, kuma wannan magajinsa shi abin ya shafa. Saboda haka ya rinƙa tafiya a lallaɓe lallaɓe, aka haɗa shi da General Shehu Musa Yar'adua, wanda in ka lura shi ne ke gudanar da mulki, shi ya rinƙa wielding power. Saɓanin yadda aka same shi lokacin da ya samu mulki da sunan an zaɓe shi na farar hula. Ya kasance Shehu Musa Yar'adua shi karaɗe duniya gaba ɗaya da sunan kamar mataimakin shugaban ƙasa, amma kamar shi ne shugaban ƙasa. Obasanjo ya likimo saboda ya san aƙalla waɗansu sun san sirrin waccan magana, in ma ba kowa da kowa ba. To, da ƙarshe dai, ina ya Allah babu ya Allah, aka zo har ta kai izo i kuma yin wani laifi bacin kasancewa ɗan ƙungiyar asiri. Wanda aka zarge shi da cewa ya na cin amanar ƙasa ne, aka ɗaure shi rai da rai, kuma duk ƴan uwansa ne sojoji suke masa. Wancan Murtala ne shugabansa, wannan kuma na ƙasansa ne Sani Abacha. Ya ɗaure shi rai da rai akan cin amanar ƙasa. Kuma na ƙasa da su kuma suka zo suka fito da shi akan cewa sun masa afuwa, kamar su kaɗai aka yi wa laifi ba ƙasar ba. Suka zo kuma suka ƙaƙaba mutane ya zama shugaban ƙasa. Kuma ya zama shugaban ƙasar nan izo a lokacin da yake fanko, babu komai tattare da shi. Gonarsa ta bushe, ba shi da kowa, ba shi da komai. Amma ƙarshe yanzu a bincika ya ake ciki. Aƙalla kowa ya san cewa ya ɗebi dala miliyan 16,000 da sunan gyara wuta a Najeriya ta wutar lantarki. Don farfaɗo da masana'antu da sauran abubuwa na rayuwar al'umma na yau da kullum, na haɓakar arzikin tattalin arzikin ƙasa da na al'umma na ƙasa. Babu wutar kuma babu kuɗin. Sannan Buhari yana fara mulki a 2015, ya ce sai da ya fara mulkin nan ya datse kuɗin da Obasanjo ke kwasa daga gwamnati yana gina gonarsa da library ɗinsa, wacce har ya sa wa library ɗin Presidential Library kamar dama ta gwamnati. To kaga ta tabbata ta gwamnati ma, tunda kuɗin gwamnati aka gina ta. Ko gwamnati nan ta mu duka ce, ina da haƙƙi a ciki, kana da haƙƙi a ciki, ko da ɗan Najeriya na da haƙƙi a ciki, sai dai wanda ce ya yafe, wanda ba na ciki wanda suka yafe, in ma za su yafe ɗin. Ya kasance yanzu Allah kaɗai ya san abin da ya mallaka na daga kadarori da ya siya, wanda suka sayar wa kansu kuma ba san nawa aka sayar musu ba, ba mu san sun biya ba, in ma sun biya ba san ina kuɗin suke ba.
Hakan na nufin kana so ka ce yana cikin waɗanda ya kamata a rataye kenan?
Shi ne na farkon farawa. Tun daga wancan ƙungiyar asiri, ga kuma cin amanar ƙasa, sannan ga wannan ɓarnar ta biyo baya, kuma i gina ta aka tafi a kai. Kuma wanda suka fito da shi ɗin nan su suka fara haɗa kai da miyagun maƙiyanmu na duniya, maƙiyan Allah na ƙarshe, Yahudawa da Nasara, aka fara ciyo bashin IMF, wanda shine dalilin rusa darajar naira da kashe duk masana'antun da muke da su na zamani da na gargajiya. Kusan kowa ya zama ba shi da abin yi, ba shi da sana'a, ba shi da aiki, ba ilimi, ba komai, sai yawon bara, sai yawon waƙe-waƙe da ƙoƙarin yadda za a yi kai abu da sai kawalci, sai fajirci. Duk wanda izo i nemi i tara mutane sai dai i yadda i da su. In mata ne sai ya yi zina da su, in maza ne sai ya yi luwaɗi da su, da dai abubuwa maƙazanta irin waɗannan. Sai dai Allah ya tsarkake mu, tun da duk lalacewar duniya ba a rasa na Allah, ba za a rasa waɗanda suke tsarkakku ba a cikin rayuwarmu. Kuma alhamdulillah ga abubuwa sun fara bayyana irin waɗannan. Saboda haka kamata yi a ce yanzu komai ƙazantar Bola Tinubu, in ma ƙazamin ne, da duk irin tuntuɓen da ya riƙa yi ina faɗuwa, to a ɗan cicciɓo shi a zo a yi amfani da gafakar da yake da ita a halin yanzu, a nuna masa cewa ga irin abin da ya kamata i yi in mulkin Najeriya i zo i yi, ya kula da haƙƙin jama'a, wanda yake haƙƙin jama'a shine sama da haƙƙin kowane ɗan adam ko wani group ɗan adam. Kamar suke cewa, wato public interest supersedes personal interest or group of individuals interest. Saboda haka magana ce ta cewa tunda haƙƙin al'umma gaba yake da haƙƙin kowane mutum Tsirarin mutane ko masu mulki ko masu waye, wanda su za mu yi magana shi ma akan wannan tsarin tsakanin mu mu da ake mulka. To i kasance i zo i fara rataye Obasanjo ko i harbe shi, sannan a biyo daki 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 daki, duk wanda aka samu da laifin kwatancin irin wanda Obasanjo ya ambata, har da cewa in akwai ɗan ƙungiyar asiri ko wanda i wani abu na cin amanar ƙasa ta tabbata a shari'ance, a kotance, to a yi masa hukuncin ratayewa ko na harbewa. Sai in ya tsaya kan sata ne kurin, a ga cewa zai a ɗan rarrage, a yanke masa hannaye in ya so ya tafi dungulmi, ko a fara yanke na dama ko a haɗa biyu gaba ɗaya. Saboda haka ya danganta, idan sun ce wannan ba haka ba, to su gaya mana daga ina suka samo irin wannan abin da suka yi amfani da irin damar mulkin suka rinƙa mana irin wannan abubuwan duk duniya, tun daga Yahudawa zuwa Nasara. To saboda haka mu dama mafiya yawan mu dama ba mu imani da Turawa ko Nasara ba, mun yi imani da Allah ne da ranar tashin kiyama da hisabi. Saboda haka sai a zo a fara mana irin abin da Allah ya ce a yi, wanda kafin mu je lahira kuma a yi hisabi, a tsarkake duk abin da yake an je da shi a gurɓace. Wannan shine magana ta gaskiya wanda yake akwai. To saboda haka idan Bola Tinubu ya gaza wannan, to isan tana jiransa. Tunda duk irin laifin da aka fara tun daga kan Babangida ya fara rusa darajar naira, ya rusa masana'antu, ya rusa kowane abu, aka fara sayar da kadarorin gwamnati. Kuma maimakon da izo shi duk abin da ake daki daki suna ta ɗora, suna ta ɗora, maimakon shi i datse, not only i datse, but ya afkawa duk wanda suka yi wa'ancan a dawo da bara bara. Mu ga ya aka yi a jamhuriya ta farko. In ma ba za mu koma kai tsaye ga tsarin Allah tukuna wanda take. In ya so a fara daki daki. Daga wannan kuma sai mu ga menene ma ya Allah ya ce, ya annabi ya yi. Sai mu faro daga wannan mu ga kowa ya san cewa Sir Abubakar Tafawa Balewa ya yi shekara kusan 7 ko fiye ina Prime Minister a Najeriya. Aka kashe shi, ba a same shi da gida biyu ba, a same shi fan 200 ba. Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ina Premier na jihohin Arewa wanda suke jihohi 16, 19 da Abuja a yanzu. Tsawon shekara kusan 7 ko fiye. Shi ma ya mutu ba a same shi da ko gida biyu ba, balantana ko fan 200. Sannan Murtala daga fara mulkinsa, ya ce duk abin da ya mallaka ya bawa gwamnati, saboda ya yi imani da mulki, ya yi imani da shi ne shugaban ƙasar. Kuma haka aka zo har aka kashe shi, gida ɗaya ya mallaka, kuma ana bin sa bashi na 'yan nerori a banki, kuma sannan an buga ma a jaridar Gaskiya Ta Fi Kwabo.
Da kai wannan magana, Alhaji, sai na tuna ga baya bayan nan shi kansa Alhaji Bola Ahmed Tinubu da kake magana, ga badakalar da Ɗan Bello ya tono da dangoginsu. Na yana magana cewa shi ne mamallakin kamfanin Oando, shi Tinubu kenan, baya ga yadda yake da kamfani na sarrafa mai a ƙasar waje, kuma yana zargin kamar har da hannunsa a shigo da man ma.
To alhamdulillah, ai bayyana ce Allah ya fara mana daki-daki. Idan da waɗansu mutane suna ganin Allah ba gaskiya ba ne, ko kamar babu Allah, ko tashin kiyama ba gaskiya ba ne, ko babu tashin kiyama, ko hisabi ba gaskiya ba ne, ko babu hisabi. To in ba sa sanin ko Allah yana kallon su ko mala'ika yana kallon su, to bayin Allah gashi suna kallon su. Magana na yi ta sama da shekara 40 ina ta fafutuka, ina ta yaƙin duk wani azzalumi mai mulki, da duk wani malami wanda yake shirka, da duk wani attajiri wanda yake cutar al'umma, yake algus kuma baya yin zakka. Ba wanda ban cika ba, saboda kasancewa ta na yi malamin makaranta na zamani, kuma na yi harkar kasuwanci, na zama shugaban 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma. Na cakuɗu da mutane iri daban-daban, na zagaye duniya, na ga yadda abubuwa suke. Gabar da yamma, kudu da arewa. Na rakaɗe Turai da Amurka da Middle East da Far East, na ga abubuwa iri daban tsawon shekara fiye da 30, kusan 40. Ina zagaye-zagaye, sai na kai wani lokacin da yake da wuya in wata 6 a Najeriya a shekara ɗaya. Duk yawancin mafi yawan lokaci ina ƙasashen duniya. In ma ina Najeriya a 'yan watannin da zan yi ko da shidan ne, to ba a Kano ba. Ina waccan jiha, ina waccan jiha saboda kasancewa irin wannan alaƙa da yake, saboda na san irin wannan, na san masifar da muka shiga Cewa kasancewa mu 'yan kasuwa da masu masana'antu da ma'adanai da ayyukan noma, irin illar da aka yi mana sakamakon abin da aka fara yi tun daga lokacin Babangida na karɓo bashin IMF, aka rusa duk waɗannan abubuwa da suke su ne jigajigan riƙe irin abin da muke yi daga sana'o'in namu da gudanar da kamfanonin namu da kasuwancinmu da komai namu. Aka zo aka tsugunar da kowa yanzu, in ban da su da suke tsaye akan dukiyar haramu wanda suka sace mana, suka tsiyata mu, suka arzuta kansu, suka arzuta iyayen gidansu Yahudu da Nasara. Saboda haka abin da yake akwai a nan yanzu, Bola Tinubu zaɓi biyu ne a gare shi. Sardauna ya ce ba a haɗa gudu da susar ɗuwawu. Shi ma wata magana ce zan yi maka ita daga baya. Ko dai ya yi mulki ya ajiye kasuwanci, ko kuma ya ajiye mulki ya je ya yi kasuwancinsa.
Kamar yaya?
Yauwa. Akwai lokacin da Sardauna ya samu labari, ɗaya daga cikin ma'aikatansa, sakatarorinsa, ba wani ba ne ma, Tijjani Hashim Galadiman Kano, marigayi, Allah ji kansa.
Amin.
Ya samu fili a Kaduna, a lokacin ita ce headquarter ta Arewa. Ya roƙi ɗan masanin Kano, kasancewa malaminsa ne a makaranta, kuma Allah ya ƙaddara shi ne minista na mai a lokacin da wutar lantarki. Ya roƙe shi ce, "Don Allah ka taimake ni ka samo wani kamfanin gidan mai ka haɗa da shi ya zo ya gina mana gidan man nan, in ringa ɗan samun wani abu." Ba a daɗe ba Allah ya ƙaddara ya haɗa shi da gidan mai. A ran da aka zo wannan daren, ya kasance Sardauna ya samu labari, ya kira duk waɗannan ma'aikatan na ofis ɗinsa da shi a ciki. Ya ce, "Mun ji labari a cikin ma'aikatanmu na gwamnati akwai wanda suke sha'awar, suke so su yi kasuwanci yayin da suke mana aiki. To ba a haɗa gudu da susar ɗuwawu. Idan mutum yana so yi kasuwanci, ajiye mana aiki, bai je ya yi kasuwancinsa. Idan ina so ya aiki, to ya ajiye kasuwanci ya zo yi mana aiki. Amma ba a haɗa biyu." Saboda haka, kamar yadda Murtala ya ce duk abin da mallaka ya ba gwamnati, to in Bola Tinubu ina son mulkin nan ya tabbata a hannunsa tsawon shekarun da aka ɗeba masa a tsarin mulki, to ya dawo da duk abin da ya mallaka ya ce ya ba wa gwamnati, tunda ba kansa farau ba. Aƙalla ya ce mafiya yawan abin da ya mallaka ya ba wa gwamnati. In dai ya yi imani da gwamnatin, kuma ya yi imani da shi ne shugaban ƙasar, ya yi imani al'ummar ƙasa ya zo yi wa aiki, ba kansa ko Yahudawa ko Nasara ko su zuri'arsa ko kuma ƙabilarsa ba. Saboda haka magana ce a bayyane. Wannan babu wani tantama a cikin wannan, tilas ne a ɗayan biyu. Ko ya yi mulki ya ajiye kasuwanci kuma ya dawo da abin da ya mallaka a gwamnatance. Wannan shi ne zai ba shi ƙarfin gwiwa ga duk wanda yake ganin sun yi wasu abubuwa musamman na ba daidai ba, a ga ya za a daidaita abubuwan, a ƙwato duk abin da suka mallaka, a hukunta su kamar za a hukunta Obasanjo. Tun da kan sojoji aka zuwa farar hula, 'yan siyasa wanda suke shugabanci, kuma tun daga sama can ƙolƙolin shugabancin ƙasa masu cikakken iko da suke faɗa, har zuwa local government chairman in ma ta kama da kansiloli. Saboda haka magana ce ta yanzu lokaci yayi. Alhamdulillah, kuma daman ka zo kan gaba, zan gaya maka wasu abubuwa na ci gaban da muka samu irin yanzu.